A sauraro, kafin dai mu tsunduma kawo muku cikakkun rahotanni irin halin da ake ciki a ƙasar ta Benin da kuma ƙasar ta Najeriya. A sauraro, kada fa kuma ta har yanzu dai jirgin ƙasar ta Najeriya C-130 da sojojin Najeriya mutum 11 har yanzu dai suna tsare ne a ƙasar ta Burkina Faso, tare kuma da yin gargaɗi da AES ta da babban murya. Shin masu sauraro, muna da 'yar tambaya a gare ku kafin ku tsunduma kawo muku cikakkun rahotannin nan. Shin wasu hanyoyi kuke ganin ya dace gwamnatin Najeriya ta bi domin kuɓutar da sojojinta mutum 11 da kuma jirginta na C-130 daga hannun ƙasar ta Burkina Faso? Dai da dai a wasu rahotanni da muke samu akan cewa kayan da jirgin yake ɗauke da su wasu kayayyaki ne na leƙen asiri, kuma kayayyakin mallakin ƙasar ta Faransa ce. Ga kenan fa tabbas fa akwai lauje cikin naɗi. Babu yadda za kai tsaye Burkina Faso ta aminta ta saki wannan jirgi da kayayyakin nan, wanda kuma har yanzu dai gwamnatin Najeriya tana so ta ga an sako mata jirginta, saboda fa kar reshe ya juya da mujiya, ko kuma kar mu ci allura ya tono garma. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma kawo muku cikakkun rahotannin nan, ko wasu irin hanyoyi kuke ganin ya dace Najeriya ta bi domin kuɓutar da jirginta da kuma kuɓutar da sojojinta daga hannun gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso da take tsare da su? Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin tashin hankalin da ke addabar ƙasar ta Najeriya a halin da ake ciki yanzu dai. Bayan irin matsalolin da 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara addabar ƙasar, musamman ma dai arewacin ƙasar, da kuma irin yadda ake ci gaba da ƙara tona asirin wasu 'yan siyasa da ake zargin cewa suna da hannu dumu-dumu a lamarin ta'addancin da ke ci gaba da ƙara addabar ƙasar da kuma taimakawa 'yan bindiga, da kuma irin yadda asirin wasu sarakunan gargajiya su ma dai ke ci gaba da ƙara tonuwa akan irin yadda suke taimakawa 'yan bindiga. Sai dai babban abin da ke ƙara tayarwa da talakawan Najeriya hankali shine fa irin yadda aka kin ɗaukar matakan da suka dace akan duk wasu shugabanni da aka samu suna da hannu dumu-dumu gurin matsalar tsaro. Sannan kuma haka zalika dai babban abin da ke ƙara damun Najeriya shine halin da ake ciki jirgin nata da ƙasar ta Burkina Faso ta tsare. Kamar da za ku ji cikakkun rahotannin, inda ƙasar ta Burkina Faso ta fitar da wasu rahotanni akan cewa jirgin da aka kama na Najeriya an kama shi ne ɗauke da wasu tarin kayayyaki na leƙen asiri, wanda kuma duk kayayyakin da suke ciki mallakin ƙasar ta Faransa ne, kamar yadda Ali Suwaga ya bayyana mana. Sannan kuma kazalika dai kuma za ku ƙara jin irin yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su akan cewa ta yaya za a ce cewa Mali da Nijar da Burkina Faso su guji ƙasa kamar Faransa, amma ita kuma Najeriya ta runtumi Faransa da hannu bibbiyu sannan ta ba su matsuguni, wanda a yanzu a halin da ake ciki dai harajin da za a fara karɓa a ƙasar ta Najeriya na sabuwar shekara ta 2026, ƙasar Faransa tana da hannu dumu-dumu gurin karɓan harajin, wadda ita ce ma da mu ce uwa akan wannan al'amari na karɓan harajin. Sannan kuma kazalika dai 'yan Najeriya na ci gaba da ƙara kuka ne akan irin yadda shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, yake ƙara mai da hankali akan irin abubuwan da ke wakana a ƙasashen yammacin Afirka, musamman ma ƙasar ta Benin, akan yunkurin ganin an tabbatar da dimokuraɗiyya ta ci gaba da samun gindin zama, alhalin kuma cewa ga 'yan ƙasar ta Najeriya suna fama cikin tashin hankali, ga wasu garuruwa da dama da ke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga da kuma 'yan tada ƙayan baya wanda an gaza kwato su, amma an garzaya can zuwa wata ƙasa ana yunkurin ceto ƙasar, a halin ƙasar ta Najeriya tana cikin wani hali. Shin wani irin shugabanci ake fama da su a Najeriya? Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da rahoton inda al'umma da dama ke ci gaba da turo tambayoyinsu akan cewa a ina Patrice Talon yake. Matukar idan ƙasar ta Benin ba ta hannun sojoji, ta hannun demokaradiyya, me yasa ba ga Patrice Talon a taron ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, wanda aka gudanar a ranar Lahadi a Abuja ba? Alhalin kuma cewa duk wani taro da ƙungiyar ECOWAS za ta gudanar zai wuya idan ba za ga Patrice Talon a gaba gaba ba. Amma me yasa wannan karo da gudanar taron, me yasa ba a gansa ba, matuƙar idan ƙasar ta Benin tana hannun mulkin demokaradiyya? Yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma masu sauraron mu kuma dai dan Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da irin abubuwan da kuke tunani, musamman abubuwan da ke addabar ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda Najeriya take son dole dole sai ta kulla alaka da hulɗa mai ƙarfi tsakaninta da ƙasar ta Faransa, alhalin kuma Nijar da Mali da Burkina Faso kwata-kwata sun nuna ba sa goyon bayan mu'amala da ƙasar ta Faransa. To amma me yasa ita Najeriya ta nace dole dole ta kulla mu'amala da ƙasar ta Faransa? Shin a naku tunanin akwai wani abin da Najeriya za ta iya samu ne, ko kuma a'a kawai yanayin shugabannin ne suke so su kulla mu'amala da ƙasar ta Faransa? Kamar yadda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi na'am da kuma maraba da irin yadda ƙasar ta Najeriya take nuna masa ƙauna hannu biyu.
Bari dai mu fara da matsalar da ke addabar ƙasar ta Najeriya da kuma irin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya ya fi mai da hankalinsa gurin saito al'amura a ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Bayan irin yadda ƙasar ta Najeriya ke ci gaba da fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda abubuwa da dama ke ci gaba da ƙara rincaɓewa, da kuma irin yadda bayanai ke fitowa akan cewa ƙaramin ministan tsaro kuma kazalika tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, yana da hannu dumu-dumu gurin taimaka 'yan tada kayan baya irin su Bello Turji, marigayi Halilu Sububu da dai sauran manyan-manyan kasuwar 'yan bindiga da suka addabi ƙasar ta Najeriya. Yayin da hujjoji ke ci gaba da ƙara fitowa irin yadda Musa Kamarawa, wanda shi ma dai tsohon ɗan ta'adda ne, ya fito ya bayyana wasu bayanai akan ƙaramin ministan tsaro, irin zarge-zarge da shi ma tabbatar da cewa eh, yana zargin ministan tsaro yana da hannu dumu-dumu wurin taimakawa ta'addanci, amma fa ya ce amma fa zargi ne, har yanzu kotu bai tabbatar da zargin ba, duk da Musa Kamarawa ya kawo hujjoji irin nasa. Yayin da wasu malamai suke goyawa shi ƙaramin ministan tsaro baya akan cewa bai kamata a dinga zargin sa ba. To sai dai kuma maganar da ake ta yi akan irin yadda Najeriya ke ci gaba da ƙara nuna ƙaimi gurin ta tabbatar da demokaradiyya na ɗorewa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, yayin da wasu ke ganin cewa fa anya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, anya shi ma ba ya zama yana yi wa Faransa aiki ba ne? Domin ta yaya za a cewa ya bar ƙasarsa, al'ummar ƙasar da ya rantsuwa zai iya kare rayukansu, ya bar suna cikin wani hali, ya je yana kare wata ƙasa? Sai dai kuma tambayar da al'umma ke akan cewa matuƙar inda da gaske ne mulki a Jamhuriyar Benin tabbas tana nan a hannun demokaradiyya, me yasa ba ga Patrice Talon a taron da aka gudanar a ECOWAS ba, alhalin kuma an yi taron ne musamman ma kan ƙasar ta Benin da kuma Guinea Bissau? Shine mukaddashin abin da yasa aka gudanar da taron a Abuja a ƙasar ta Najeriya. To amma me yasa ba ga Patrice Talon ba, matuƙar idan ƙasar tana kan daidai, kuma kazalika matuƙar idan ƙasar tana kan turbar demokaradiyya? A cikin kalaman da Ali Suwaga yake bayyanawa kan cewa har yanzu dai ƙasar ta Benin tana ƙarƙashin ikon soji, amma kuma wasu labarai da suke fitowa kafafen sada zumunta da kuma wasu mukarraban gwamnati ƙarƙashin jagorancin demokaradiyya a Benin suna bayyanawa kan cewa ƙasar fa tana hannun demokaradiyya ne. To me yasa Patrice Talon bai zo taron ECOWAS ba? An neme shi an rasa. Sannan kuma haka zalika dai halin da ake ciki dai takaddama dai tsakanin ƙasar ta Burkina Faso da kuma Najeriya dai har yanzu dai abin an rasa shawo kan matsalar. Domin ita Najeriya dai tana nuna kamar ita babban ƙasa ce, kuma kazalika tana takama tana da soji, wanda har yanzu dai ta gaza karɓo sojojin nata daga ƙasar ta Burkina Faso. Yayin da su kuma gwamnatin Burkina Faso, kamar yadda Ali Suwaga ya bayyana mana akan cewa wannan fa jirgi ta C-130 da aka kama da sojojin Najeriya mutum 11 a ciki, an fa same su ne makil da wasu kayayyaki na leƙen asiri da wasu kayayyaki wanda za su iya haddasa fitina a cikin ƙasa, wanda kuma kayayyakin fa gaba ɗaya mallakin ƙasar ta Faransa ne. Ita kuma Najeriya fa ta bayyana kan cewa jirgin nata fa ƙasar Portugal ya nufa, sannan kuma ya samu matsalar tangarɗar na'ura ne inda ya sauka Burkina Faso, sannan kuma ana ba jami'an ta kula gaggawa. To idan ana ba jami'an ta kula gaggawa, me yasa Najeriya take son ta ga ta karɓo sojojinta da jirginta? A misali masu sauraro, idan ka je bakunta a gari, in bakunta ka je kuma an karɓe ka, idan ka tashi tafiya dole sai ka nemi amincewa in gida kafin za ka iya koma inda ka fito. Kun ga a bako shi yake da ikon tafiya a duk lokacin da ya so. To amma kun ga kenan maganar Najeriya a nan fa, to ba za mu ce dai Najeriya ta yi ƙarya ba dai, amma maganar Najeriya akwai abin dubawa. Najeriya ta ce jirgin ta ya samu ɗan tangaɗin na'ura ne ya saukan gaggawa a cikin ƙasar ta Burkina Faso tare da izinin hukumar ƙasar. Ita kuma Burkina Faso da ƙungiyar AES ta fitar da sanarwa ne akan cewa jirgin Najeriya ya keta sararin samaniya ta ne ba tare da izini ba, kuma ta ba shi izini da umarnin saukan a cikin ƙasar ta yayin da ta tsare sojojin da kuma jirgin. Kuma sannan jirgin an binciki jirgin, jirgin na ɗauke ne makil da kayan ƙasashen waje, wato jirgin na ɗauke ne makil da kayan ƙasar ta Faransa. Kun ga kenan tabbas asirin Najeriya ma a wannan gefen yana ci gaba da ƙara tonuwa. Sannan ita kuma ƙasar ta Burkina Faso da kuma ƙungiyar AES ta bayyana kan cewa ta shirya duk wasu matakan, ta ƙara ƙarfin matakan tsaro a sararin samaniyar ta gurin ɓamɓaro duk wani jirgi da ya ƙara keta sararin samaniyar ta ba tare da izini ba. Inda wasu ke ganin cewa kamar fa har yanzu dai shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu yana ci gaba ne da yi wa ƙasar ta Faransa aiki, musamman ma irin yadda yake nuna ƙaimi da kuma yadda ta da jijiyan wuyarsa akan abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Benin a yunkurin da sojoji suka yi na kifar da gwamnati, duk da dai bayanai sun fito akan cewa ba a yi nasara ba.
To 'yan Najeriya dai suna ci gaba ne da ƙara tir da Allah wadai da irin yadda ake salwantar da rayukansu, aka nuna kamar su ba komai ba ne. Ake zuwa aka koma wata ƙasa ana yunƙurin ganin an tabbatar da tsaro a wata ƙasa. Sannan kuma duk da irin matsalar da 'yan Najeriya ke ciki, gashi kuma an ƙara fito da kundin sabon tsarin haraji wanda zai fara aiki a cikin wannan sabuwar shekara, wanda nan da 'yan kwanaki kalilan 'yan Najeriya fa za su fara biyan kuɗin haraji don dole. Kuma babban abin da yake ƙara sa wa 'yan Najeriya alamar tambaya a cikin zukatansu shine irin yadda aka ba wa ƙasar ta Faransa dama, domin da ita ne fa za a haɗu dumu-dumu gurin ganin an matsa 'yan Najeriya suna biyan kuɗin haraji. Duk da dai gwamnatin ƙasar ta bayyana akan cewa ai wannan kuɗin harajin da za a biya ba ƙaramin taimakawa ƙasar ta Najeriya zai dinga yi ba. Sai dai kuma daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya ke fuskantar matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda 'yan ƙasa ke ci gaba da addabar gwamnatin ƙasar ta Najeriya gurin yadda tafi mai da hankalinta akan ƙasar ta Benin. A halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shaida wa 'yan Najeriya cewa insha Allahu tsaro zai wadata a cikin ƙasar ta Najeriya domin duk wani shirye-shirye sun gudanar, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ganawa da manyan hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya. Shugaba Tinubu dai ya gudanar da taron na sirri ne da manyan hafsoshin tsaro a fadar shugaban ƙasa da ke fadar Aso Rock a birnin tarayyar Abuja. Jaridar Punch ta kawo rahoton cewa taron ya fara ne da misalin ƙarfe 6 da minti 1 na yammacin ranar Litinin 15 ga watan Disamban shekara ta 2025. Hafsoshin tsaron sun isa harabar fadar kafin a raka su zuwa ofishin shugaban ƙasa. Daily Post ya nuna cewa wannan shine taron farko da Tinubu ke yi da manyan shugabannin sojoji tun bayan rantsar da Janar Christopher Musa mai ritaya a matsayin sabon ministan tsaro a ranar 4 ga watan Disamba. Duk da cewa ajandar taron na ranar Litinin ba a bayyana ta ba a hukumance, an gudanar da ganawar ne yayin da ɗalibai 115 da aka sace daga wata makarantar kwana ta Katolika a watan Nuwamba har yanzu ke hannun masu garkuwa da mutane, an gaza shawo kansu kuma an gaza kwato su, duk da wasu sun samu nasarar kuɓuta. A ranar 26 ga watan Nuwamba, Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci kan tsaron ƙasa tare da ba da umarnin ɗaukar sababbin jami'ai a hukumomin tsaro. Haka kuma ya bayar da umarnin janye dukkan 'yan sandan da ke aiki a matsayin masu tsaron manyan mutane. Taron ya zo ne 'yan kwanaki bayan Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar Tinubu ta tura sojoji zuwa Jamhuriyar Benin biyo bayan yunƙurin juyin mulki da aka yi a ƙasar. Wanda kuma 'yan Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan cewa ka duba fa, cikin gaggawa ake tura jirage da kuma tarin dakaru zuwa wata ƙasa domin kwantar da tarzoma, alhalin kuma an bar ƙasar ta Najeriya tana fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro, yayin da 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, kuma an gaza ɗaukan matakan da suka dace a kai. Duk da dai jami'an tsaron Najeriya suna bayyana kan cewa suna aiki tukuru domin ganin zaman lafiya mai ɗorewa ya afku a ƙasar ta Najeriya, amma su kuma da dama daga 'yan Najeriya ke zargin cewa tabbas fa lamarin taɓarɓarewar tsaro akwai hannun wasu manyan 'yan siyasa a ciki, musamman ma kamar irin da malamin addinin Musulunci Sheikh Murtala Bello Asada yake fitowa kafafen sada zumunta yake yawan maganganu da kuma zarge-zarge, musamman ma kan ƙaramin ministan tsaro, wanda shine tsohon gwamnan jihar Zamfara, wanda shugaban Najeriya Tinubu ya naɗa shi a matsayin ƙaramin ministan tsaro, akan cewa yana da hannu dumu-dumu akan irin matsalolin ta'addancin da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya. Duk da dai Bello Matawalle ya fito ya musanta zargin akan cewa kawai ana alakanta zargin ne da matsalar lamarin siyasa domin ganin an ɓata masa suna a harkokin lamarin siyasar ƙasar tasa